Jama'a barka da warhaka, ga fassarar takaitattun labarai daga nan FVM Hausa International. Sunana Umar Abdullahi. Ƙasar Pakistan ta ce ta yi kira ga Amurka da Iran da su dakatar da yaƙin da ke tsakaninsu tare da komawa teburin tattaunawa domin gyara yarjejeniyar da aka cimma a watan da ya gabata. Kakakin ma'aikatar harkokin wajen Pakistan, Tahir Andrabi, shine ce duk wata ƙalubale da aka samu wajen aiki da yarjejeniyar, Pakistan za ta ci gaba da ƙarfafa ɓangarorin biyu domin kawo ƙarshen wannan rikici. Ya kara jaddada muhimmancin mashigar tare da ci gaba da tsare ta game da samar da 'yancin walwala ga jirage da ke keɓe a wurin. A wannan makon ne dai Amurka ta kaddamar da harare kan Iran, yayin da ita ma dai Tehran ta maida martani wajen kaiwa sansanonin sojin Amurka hare-hare a yankin Gulf. Kafofin yada labaran Amurka sun ambato rundunar sojin ƙasar na cewa sun kai hare-hare kan cibiyar sadarwar Amurka da ma wasu tankokin mai na sojojin Amurka da ke Jordan. Kamfanin dillancin labarai na Tasnim ya ce Iran ta yi amfani da jirage marasa matuƙa na yaƙi wajen kaddamar da hare-haren cikin dare a sansanonin soji na Amurka na Al-Iraq da ke birnin Jordan. A wannan sansani ne dai aka girke na'urorin kakkaɓo makamai masu linzami, kuma ana kallon sa a matsayin ɗaya daga cikin cibiyoyin mafiya mahimmanci, musamman ma ga Amurka da ma yankin yammacin Asia. To ana shan takaitattun labaran duniyan daga nan FVM Hausa International. Za ku iya sauraron labaran FVM Hausa a gidan rediyon Kausen da ke yankin Arlit na jamhuriyar Nijar. To yanzu kuma sai Najeriya. A ranar Laraban da ta gabata ne babbar kotun tarayya da ke Abuja ta bada umarnin ƙwace kadarori masu alaka da tsohon ministan shari'ar zamani a lokacin marigayi Muhammadu Buhari, wato Abubakar Malami, domin mika su ga gwamnatin tarayya. Da take yanke hukunci, mai shari'a Joyce Abdulmalik ta ce hukumar da ke yaki da cin hanci da rashawa tuni ta riga ta tabbatar da cewa kadarorin da aka ƙwace an same su ne ba ta halattacciyar hanya ba. Kotun ta kara da cewa Malami ya gaza gamsar da ita cewa ya mallaki wannan kadarori nasa ta hanyar halaliya. To har yanzu muna Najeriya, amma kan batun siyasa a wannan karon. Kotun ɗaukaka ƙara da ke babban birnin tarayya Abuja ta sauke hukuncin wata babbar kotun tarayya da ta ce hukumar zaɓe ta Najeriya, wato INEC, bata bata ikon tsara jadawalin gudanar da zaɓen fidda gwani da kuma tsayar da 'yan takara gabanin babban zaɓen shekarar 2027. A hukuncin da alkalin kotun suka yanke a ranar Alhamis, kotun ta tabbatar da cewa jadawalin da hukumar zaɓen na INEC ta fitar na shirye-shiryen zaɓen shekarar 2027 yana nan daram. Kotun ta ce jam'iyyar ta kasa bayyana yadda jadawalin ta INEC ta fitar ya sauya mata hakkinta ko yana ta gudanar da zaɓen fidda gwani domin shiga zaɓen shekarar 2027. Kotun ta kuma ce jam'iyyar siyasa za ta iya zuwa kotu ne kawai idan an take hakkinta na shiga zaɓen shekarar 2027. To ƙarshen takaitattun labaran duniyan daga nan FVM Hausa International. Sunana Umar Abdullahi ke cewa ci gaba da bibiyan FVM Hausa kafar Facebook, YouTube da ma TikTok, har ma da gidan rediyon Kausen da ke yankin Arlit na jamhuriyar Nijar.